الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها أقول رمضان على مستقبل أو رمضان على هجرة النبي صلى الله عليه وسلم shekara 1445. A karatun da na babban masallaci na Girma, karatun na fara da cikin suratul Nur. A jiya mun yi wa'azi a kan aya ta biyu, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. أما شرط لا إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، إن كنتم إيماني da Allah ranar ƙarshe. Lokacin matsalolin wannan aya shi ne na mana mahimmancin ranar da kiyama. Dole Allah ya haɗa shi da imani da Allah da imani da ranar ƙarshe. Kamar da ya gaya mana a suratul Nisa'i da wani misali ma a cikin suratul Tauba, Allah ya kuma da ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi saɓani cikin wani abu, farudduhu ila Allah wa rasuli. Amma condition din shine ne in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kuna imani da Allah da ranar ƙarshe. Allah yana haɗa imani da shi da ranar ƙarshe, kamar a ƙarƙashin inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi, sai ce wal yawmil akhir. Sannan lokaci ana hana shi da yawmil akhir da kuma wasu rukunan imani, kamar laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر على سنة والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه سنة ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. Kaga imani da Allah da ranar ƙarshe da kuma sauran rukunin imani. Ba ka zama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala samun imani da Allah, imani da ranar ƙarshe, hadisai da yawa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Imani da Allah da ranar ƙarshe. Sai matsala ta kusa da ƙarshe da Allah ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun imani da Allah wal yawmil akhir da ranar ƙarshe. Sumiya hadha yawm bil yawmil akhir saboda me? Domin la yawma ba'da, ba wa rana bayan shi. Wa ana ce mai al-yawm al-akhir, ko kuma a ce yau sai a ce al-akhirah. Wal akhiratu khairun laka min al-ula. Akhirah abu gidan ƙarshe. Allah bai bi ba ya ce bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sannan Allah bai bi ba kuma yana haɗa ta da duniya, ce to a cikin mutane akwai da suke cewa rabbana atina fid dunya, ya ce wa ma lahum fil akhirati min khalaq, gidan ƙarshe. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Kaga an cire yau, ya ce akhirati. Tana da sunaye da yawa da kowace. Babban sunanta da muka fi mu'amala da shi yau da gobe shi ne malai wani suna ne muka fi mu'amala da shi? Eh, yau kiyama ba shi ba ne. Maliki yawmiddin. In ka ce yawmul kiyama, eh, ka faɗi yawmuddin so 17 a salloli kawai. Maliki yawmiddin a sallar azhar huɗu, la'asar huɗu, isha huɗu, 12 ke, magriba uku, asuba biyu, isha uku. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Yanzu wannan ranar muke jira. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ranar ƙarshe ita ce ake ce mata yawmul qiyama. Ba su kuma ya kusa da wannan suna, ya ce ranar alkiyama. Tana da suna musamman, la uqsimu bi yawmil qiyama. To ga suna nan da yawa wanda suke zuwa da yau, kamar yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, dhalika yawmut taghabun. Ana ce mata yawmul fasli, hada yawmul fasli jama'nahum wal awwalin, inna yawmal fasli kana miqata. Tana zuwa da suna as-sa'a.
Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a, yas'alunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha. Tana da suna al-qari'a. Mal qari'a wa ma adraka mal qari'a. Al-qari'a tana da suna al-waqi'a. Sunaye daban-daban muka bi littattafai musamman na ashiratu sa'a, da wannan littattafan za su baka sunaye na kiyama. Yawmin azim, Allah ya faɗa maka da rana babbar rana, yawmin azim, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ranar da mutane gaba ɗaya za su tashi gaban rabbul alamin. Allah da jima da kuka dace da mu zuwa wannan rana. Yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'ashi. Ka gyara min lahira ta da makoma ta take can. Wannan addu'a tana da muhimmanci, domin ka tafi can ba a gyara maka wurin zama ba, fala hawla wala quwwata illa billah. Waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mawta rahatan li min kulli shar. Maybe a cikin karatun namu mu sake wuce wannan rana. Allah bai kuma da kuka ya dace da mu fi kulli akhirah. Wa yashhadu azabahuma, wannan bari yana koma zuwa ga azzaniya wazzani. Wa yashhad azabahuma ta'ifatun, yani jama'atun min al-mu'minin, su halarci gurin da za su halarta. Sai aya ta uku, Allah ce azzani.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah ne girma da kuka ce azzani. A nan mun duba sai aka fara gabatar da azzani. A aya ta biyu kuma sai aka fara gabatar da ne azzaniya. To menene hikiman kenan? Mu duba karatun sosai. Azzani a nan, a can kuma azzaniyatu wazzani. Domin a nan in muka duba munasabar kaddamar da shi, mu duba aya ce azzani la yankihu illa zaniya. Mai aure a al'adance shine namiji. To fa nasaba taqdimu. A can kuma mata suka fi lalata, to sai munasabar a gabatar da ita. To azzani la yankihu illa zaniyatan. Al'adance mazinaci baya auren kwatankwacin shi, sai dai wacce take mazinaciya. La yankihu bi ma'ana la yatazawwaju, ay anna al-ghalib al-munasib, abin da yafi yawa shine li kullin min az-zaniyati waz-zani, abin da yafi yawa shine kowanne yana auren kwatankwacin shi. Fa inna tashabuha, domin kamanceceniya, illatul ulfa wa tabahu, domin shi ne ku cancanta su kasance su fahimci juna. Fahimtar juna tsakanin mazinaci ya fi ƙarfi da wa mazinaciya, kamar yadda fahimtar juna tsakanin mumini ya fi ƙarfi da wa mumina, daidai wa gobe. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kaga yanzu ta duba mai addini, shi ma ya duba mai addini. Kamar da hadisin da ya zo daga ashabu kutubu sitta, mai haddasa ba a dukkan su, kama da Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, da ƙara da Imam Ahmad. Ibn Hajar ce muttafaqun alayhi ma'a baqiyati sab'a. In tunkahu al-mar'atu li arba'in, Diniha, ana auren mace dan addininta. To kaga kai kana da addini, za ka duba mai addini ce daidai da wasu yadda tana iya samun tangarɗa a ce a ga wacce ka aure ta mana, to kuma sai aure sai zama addinin ba cancan ba, ko kuma a wannan samu mana, amma kuma alhali a ƙarshen ƙarshe ba mu samu gaskiya ba ne. Don azzani la yankihu illa zaniyatan, baya aure sai mazinaciya. Sai ma ya ce wa qaddima zani huna li'anna al-murad bayan ahwal ar-rijal fi ar-raghbati fi ziwaj an-nisa. Domin namiji shi zai ga mace ce yana son ta fi ghalib, li'anna ar-rajula aslun fihi, domin shi ne asali, li'anna ar-raghiba, li'annahu raghib wa talib, shi ne mai nema. To kaga sai ya dace da gabatar da shi. Azzani la yankihu illa zaniyatan, baya aure sai dai mazinaciya irin shi, aw mushrika, ko wani ya samu wata mushrika can. Wazaniyatu, to ita ma mazinaciya, la yankihuha illa zani, ba wani aure ta sai dai mazinaci, aw mushrik, ko wani ta da ku samu daga ban mushriki. Allah ya ce wa hurrima zalika ala al-mu'minin, an haramta wannan ga mu'minai. Aya tana da sababin nuzul. Imamu Nasa'i ya rawaito daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya ce akwai wata mata da ake ce mata Ummu Mahzul, ta kasance tana zina. Sai wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya aure ta. Sai Allah ya saukar da wannan aya: az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, waz-zaniyatu, mazinaciya, la yankihuha illa zanin aw mushrik. Allah ce wa hurrima zalika ala al-mu'minin. Sannan ga wani sababi daban, Abu Dawud da rawaito da Tirmidhi da Nasa'i da Hakim, hadithun Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, ya ce wani mutum ana ce mai Marsad, yana ɗiban kaya daga Amma zuwa Makka. Ko ta mata abokin ya ce, kawashi ce, ana ce mata Ala. Sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, ina son aure wannan mata. Allah sallallahu alaihi wasallam bai mai da komai ba sai da Allah ya saukar da azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا مرثد، الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، saboda fala tankiha, kada ka aure ta. Wannan ayar tana nuna mana tsoratarwa akan auren mazinaciya, domin ko da an zo an yi auren, ya saba da ita a waje, ita ma ta saba da shi a waje, to duk wayar da za ta yi, tana cikin mai zargi ne. Shi ma duk wayar da zai yi yana cikin zargi ne. In ya daɗe bai dawo ba, yana cikin zargi. Ita ma ta fita tana cikin zargi. Wannan sai zama Allah mai kuma da ya hana mu auren mazinaciya. Kuma shi mazinaci baya aure sai kwatankwacin shi, a ita ma sai kwatankwacinta. A nan da kuma haɗari babba da Allah ya haɗa ne zina da wa da shirka. To a ayoyi da yawa suna zuwa haɗe, a hadisai ma suna zuwa yaya haɗe. A jiya mun karanta ne kuma wace aya muka karanta jiya?
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Allah mai girma da kuka ya ce ibadar Rahman ga sifar su walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar, kada ba sa shirka. Yace wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sai dai kuma wala yaznun.
Sannan har yanzu Allah ya sake haɗa zina da wasu manya-manyan laifuka. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina. Sai aka haɗa zina da me? Shirka da me kuma? Sata da kuma me? Zina. A cikin hadisin Ibn Mas'ud da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wani laifi ne mafi girma? Yace an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa. Zina a shirka. Sai wani ya Rasulullah, qala an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak. Kisa. Sai wani ya Rasulullah, qala an tuzaniya halilata jarika. Kaga da nake yana tafiya tare da manyan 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 laifuka. Allah ya kiyaye. Wa azzani la yankihu illa zaniya. Ba ka ce hada khabar kharaja makhraj al-ghalib, ba na mafi yawanci haka ake samu. Amma ce fala yuqsad bihi at-tahrim al-istilahi, wa an hana auren gaba ɗaya gaba ɗaya, wa innama at-tanaffur wal ibti'ad wa tarafu. Ce kai ustazu kuma ka je ka aure mazinaciya bai dace ba. Wal ma'ana anna ash-sha'n fi az-zani al-fasiq al-fajir, ma'ana aya sha'anin mazinaci fasiki fajiri, Allah ya zama illa fi nikahi amsalihi min an-nisa. Baya kwaɗayi ne a wata mata sai dai mazinaciya, sai dai fasika. Fa huwa adatu la yarghabu fi nikahi mar'ati salihah. A adalce baya son mata salihah ustadiya. Wa innama yamilu ila az-zawaj bil fasiqati al-khabitha aw al-mushrika allati la tahtamu 'adatan li hurmati 'ilm. Na al'adance bata damu da mutunci ba. Inda irin wannan mumini ta sai mumina, fasiki sai fasika, munafiki sai wa munafiqa. Ana kowa da yake nashi. To kada da wannan ma kowa wani ahlul kitabi da ake take ka dawo da ka dawo. A yin wannan yanayin ba wa fa'ida da yana ta tattauna wai wa aurawa. Yanzu musulman ba ya kare da ta, ya kare da musulman ballan ta kamara. Kuma ka duba, in Allah ya kaddara ka aure ta, sai kuka samu ƴaƴa, to mafi yawancin ƴaƴan ka kafirai ne. In ka ɗauki wancan da yake Lagos, wanda yake Lagos ta sai ka duba shi sunan shi musulmi, da ma matan shi ba kafira, ƴaƴan shi ma ba kafiruna. To kaga ko da bakariya ta je daga gidan shi ma aka ce ya yi kuri'a, to kara ya ba da wuri. To kaga haka nake ce wai ka ga ko Sicilia me ka aure ta, da mata za ta musulunta, alhamdulillah, ta musulunta ka aure ta, wannan abu ne ma ne. Ka duba Abu Talha da Ummu Sulaim. Ummu Sulaim, Abu Talha ya zo wurinta yana son ta da aure, ce ma mithluka yurat, ce kamar kai ne ba za ce ba a saka ba, sai dai kai kafiri ne, ni ko musulma ce. Amma da za ka musulunta, kaga da aure ne, kamar da da'awa ta musulunta, ka samu wata Igbo ko Sicilia, khalas, ga ta da jan mata, masha Allah, ga ta da kyawawan dabi'u, kamar da da'awa ta musulunta sai ka aure ta. Ce to ya za a yi? Ce ka je a je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka je koyi musulunta, sadakin Ummu Sulaim sai zama la ilaha illallah, bata nemi komai a wurin Abu Talha, kuma auren sai zama aure mai dimbin albarka. To da babu yadda ce ka musuluntar da mace, ka aure ta, ko kuma ita ta musuluntar da kai. A ce ga wata can ustazi da sista, masha Allah, sai ta musuluntar da cukuma, babu laifi. Ko kafa, babu laifi ta musuluntar da shi ta aure shi, ko shi ta musuluntar da ita ya aure ta. To yin wannan auratayya da yana cewa hurrima zalika ala almu'minin, hurrima tazwij bil baghaya, an haramta auren mazinata, aw tazwij al-afaf bil rijal al-fujjar ala al-mu'minin al-atqiya, ko kuma ce ita mata kamammiya ta je ta samu wani fajiri rikakke ta aure shi. A mu'mine masu tsoron Mana aya ta gaba.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Wannan aya ta huɗu da aya ta biyar, hukunci na uku kenan daga cikin hukunce-hukuncen da surar ta ɗauko mana. Wallazina yarmuna al-muhsanati, Allah ce wanda suke jifan mata katangaggu su ne muhsanati, al-afaf, al-hara'ir, al-baligha, al-aqila, al-muslimat. Okay, wannan shine tafsirin me kenan muhsanat, wanda suke jefan mata wanda suke kamammu, wanda suke jifan mata wanda suke ƴaƴaye, wanda ba san menene zina ba, wanda suke jifan mata musulmai. Shine wallazina yarmuna al-muhsanati. Kaga wallazina yarmuna al-muhsanati la farqa bayna adh-dhakari wal untha, imma ya zama namiji zai jefi mace ko mace ce jefi mace, to duka the same hukunci. Wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu, sannan ina fa'idar thumma, ma'ana mutum ya jefe ta yau, to za a bashi har gobe inda ya zo alƙali, to a bashi sati ɗaya thumma ne, sati biyu thumma, sati uku thumma, sati huɗu thumma, wata ɗaya thumma, wata biyu, shekara ɗaya ce thumma da ya bi arba'ati shuhada. Kaga bambancin thumma da mai kenan da fa, in fa ne dole ya kawo a bambance, amma in thumma za ya daga mai ce ina wanda kace shaidun ka ne, ce sun tafi Lagos, to yanzu za su dawo? Eh, sai watan 10, to kada za a kira su har su dawo. A sun ba da ya bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba. Duk wanda ya ce wani da zina bai zo da shaidu guda huɗu ba, to Allah ce fajliduhum 80 jaldatan, ku musu duka daka su bulala 80. Wannan hukuncin farko ke. Hukunci na biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abada, sannan kuma kada ku sake karɓar shaidar su har abada. Wa ulaika humul fasiqun, kuma wannan su ne fasikai. Sai Allah ce illal ladina tabu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah mai girma da kuka ce illal ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, sai dai wanda suka tuba. Mutum yayi kasafi sai ya tuba, wa aslahu kuma suka gyara abin da suka bata, to lalle fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah ne yawan yawan gafara ne. Kaga ghafur ala wazni fa'ul, sigatul mubalagha, rahim ala wazni fa'il, mai yawan yawan tausayi. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allah ghafurur rahim. Wannan ayar tana mana maganar kazafi ke, wanda kazafi yana ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ishtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. Ce ya Rasulullah, wa hunna? Ya Rasulullah, abubuwa guda bakwai masu hallakarwa wanne da wanne kenan? Da farko sai an faɗa ashirku billahi was-sihr wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa aklu riba wa aklu mali yatim wa tawalli yawm az-zahfi, ya ce wa qadfu al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Mutum ya kazafi ga mata katangaggu kamammu, Daga cikin kaba'ir dhunub, manya-manyan zunubai da suke halakar da mutum. A nan Allah mai girma da kuka ya ambata mana abubuwa guda uku, hukunce-hukunce guda uku. Na ɗaya, an yi da ƙa'ifu, da farko za mai bulala 80. Na biyu, an turar da shahadatu abadan, sannan kuma za a mayar da shahadar shi har abada. Mana kenan ba a taɓa karɓar shaidar shi ne ko ba alƙali. Mu sani a musulunci akwai siffofi wanda ake karɓar shaidar shi, da ma duk wanda ya magana yanzu ana karɓa, musamman an ce wai maita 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 ko mai maita, Allahu a'lam. Ana cewa wani maye ne, shi ke dai kaga mutane kuma sun karɓa, ko wacce mai ya ce, shi ke dai kaga kuma mutane sun karɓa. To me maitar tukuna? Define what is maita lokacin wasilaha. Menene maitar? To sai kaga mutane daga an faɗa abu, ko fasiki ne faɗa, sai kaga an karɓa. A maimakon mu tabbatar tukuna, ya yi wanda na amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in to fatabayyanu, Allah ya ce. To ma hakan maita za ka samu yana ɓata mana ne, yana ɓata mana relationship over over. Duk wanda za a ce maye ne shi kenan, sai a ce to a kai shi gurin boka, eh, a je gurin mai magani. To shi mai magani ya gane maye ne, to waye cinye? Yaushe aka gan shi yana cin nama? Sai a ce ya kwashe mutum mai kayan ciki. To ya kwashe ya kai ina kenan? Ya kamata mana amfani da mai kwakwalen mu. Wani lokacin tsantsan zazzaɓi ne zai kama mutum kawai yana sambatu, sai a ce a mayu ne suka kama shi. Kuma daga cikin mayu ana tsammanin akwai kishiyar babar shi. Kaji ko? Kaji shari ko? Akwai kishiyar babar shi, ita ta kama shi. Akwai wacce ita ta kama shi. Akwai wani ɗan shi ɗin nan da suke uba shi ya kama shi. A'a, to kaga kenan ba a karɓar shaidan kowa da kowa. Shi wannan mai kazafi za a mayar da shaidan shi, ba za a karɓi shaidan shi ba. To sannan abu na uku, an yasira fasiqan laysa bi'adil, ya zama fasiki, bai zama adali ba kenan a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. To amma in ya kawo shaidu huɗu ba, Allah ce wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Unzur, lam ya'tu, ba su zo da shaidu huɗu ba. Inda ya zo da shaidu huɗu, yana na matsayin shi na fasiki. Ballanta shaidu biyu, ballanta ce a ga shaida na. To a yanzu an samu lokaci ya ci gaba, maybe zai iya sa su live ko ya sa kyamara ya ɗauke su. A abin da Allah ya ce shine me? Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Allah bai cewa ɗauke su a hoto ba. Hoto baya gamsarwa, musamman ya kasance hoto ko da za a ɗauka ƙet ƙet, za a iya haɗa kowa da kowa. Yanzu kana zaune a masallacin da zai iya ɗauko ka, ya ɗauko ta karuwa, sai ya maka da biyu, sai ce kun gani ko ustazu ya magana yan iska, alhali kuma kai baka san wannan haka ba. To nan ba a ɗaukar me hoto ya matsayin me wai shaida. Abinda Allah ya ce shine me? Summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Shuhada da kuma suka kasance duka kowa ne adilai. To sannan ana Allah ce fajliduhu, wa zai duka wannan a gaban alƙali musulunci? Fajliduhu yani alƙali, ba ma ɗaukan doka a hannu. Duk lokacin da aka ce a yi kisa ko a daka mutum, to alƙali ne ke ba da dama, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke ba da dama. Wani ya sha giya mai bulala, wani ya yi zina a tsayar mai da haddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Unais, ka tafi zuwa matan wannan mutumin, fa in itarafat farjumha, idan ta yi itirafi cewa ya yi zina da ita, to ka jefe ta da umarnin wa? Da umarnin alƙali. Kamar sau da yawa kuma mana ɗaukar doka a hannu. Idan mutum ya sata, maybe sai a kama ana ta dukan shi, wani ce to a sa mai taya, a sa mai fetur, wani shawara kawai zai bayar, sai ka ga kuma an kyatta mai wuta. Dokan Allah kenan, Allah ya ce a kashe ɓarawo, kuma ɓarawo ba kun san wanda kuke iya kama ba. Barayi masu satan biliyoyi ba ma iya kama su, baka isa ba ka je wurin shi ba. Gama ɓarawo Wanda yake kallo kullum dama ga shi nan kana jin haushin shi a layin ku, sai a ce ya saci kaza, alas, sai a ce a karya shi. Amma da ya saci kuɗin da zai ishi duk mutanen Najeriya, kowa ba shi miliyan miliyan ko fiye da haka. Maybe shi sai a ce kawai a lauyan shi ne zai magana. Shi yanzu yana bara, ba zai samu damar magana ba, lauyan shi zai magana. Ok, a ta dogon turanci sai to an ɗaure shi, bayan kwana 2 kuma ka ce an ba da belin shi wa kan naira miliyan 50, kuma shi naira miliyan nawa ya sata? Miliyan 500 misali. Ya ce to naira miliyan 50. E kuma wanda zai ba da, zai sa hannu shine a samu gwamnati ko a samu wanda gashi. To tintini kuma ya riga mai da kuɗi, tintini aka jan sake shi. Yanzu ina gwamnan banki, ya kake jin labarin shi? Ta'adin da ya a Najeriya, wallahu wallahu musta'an. To dole kenan dukan zai zama alƙali ne ko ya sa a yi fajliduhum, ba yana guri na ba, ba yana gurin ka. Aka dukkan abin da ya shafi haddi yana gurin alƙali. Fajliduhum 80 jaldatan, wannan nasi ne ake ce mai 80. Kaga kenan dole sai an kai nawa? 80. Oke, ba shi ce 80. To da wani dogon tsari ba shi ba sai shi 80, sai ce 80 kawai. Da wannan muka wuce kirgen da Bahaushe yake yi a irin da Hausa mu duka da Larabci ne. Kamar daga ishirina, ishirina sai a ce 20, talatina sai a ce 30. Duk abin da yake mai dubu uku sai a cire dugon sama, sai a mai da shi ta, a maimakon za sai a mai da shi ta. Arba'ina sai a mai da shi 40. Hamsina, dugon sama sai a share shi, sai a ce 50. Sittina sai a ce 60. Sab'ina 70. Thamanina sai a ce 80. Tis'ina 90. To har zuwa mi'ataini. Me mi'ataini kenan? Maitan. Idan ka ji akwai kirgen da ta suke maitan, duka wannan kirgen menene? Kirgen Larabci ne. Fajliduhum 80 jaldatan, ku musu bulala 80. Wannan shine tsakatsaki a cikin haddi ke. Wanda yake da sama a can Allah ya kira mana azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan shine maximum, wannan shine ke biye. Sai kuma na ƙasa shine idan mutum ya sha giya. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana mai bulala nahwa min arba'ina, kusan bulala 40. To lokacin Umar sai ka ce a to wannan bulala 40 da aka hada ta mai baki biyu, aka ba mutum bulala 40, to kaga 40 times 2 ya zama 80 ke. Ya ce aƙallul hudud 80, mafi ƙarancin haddi shine bulala 80. Dole idan mutum ya sha giya yanzu aka kai shi kotu sai a mai bulala nawa? 80. Mana ƙasashe da suke tsayar da hukuncin musulunci ke. Kamar kan kama garin wawa, eh, ranar kasuwa mutum zai iya dan zanawa ya sha giya, sai a mai bulala nawa? Babu, babu. Kai za ka mai bulala 80 ne? Babu. Eh, ko ya shiga daji sai ya sha giya? Babu. To kaga wannan yana nufin cewa idan akwai hukunci na musulunci, kuma kada ɗauki zafin kai ce a to ai an karanta a yau akan cewa wanda yake mazinaci za mai bulala 100, an karanta kuma har yanzu wanda ya kasance sha giya za mai bulala 80, ku ɗauki doka a hannu. Ba a ɗaukar doka a hannu. Fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Kaga daga cikin hanyoyin zama fasiki shine ka dinga ma mutane kazafi. To Allah ce kada a karɓi shaidan su sai dai wanda ya tuba. Ce jama'a, kazafin nan da ne na tuba, wanda na maka kazafi ka yafe min. Sannan kuma mutum ya gyara sharadin condition da Allah ya kawo ke wa aslahu, to shikenan fa inna Allah ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne ga laifukan mu. Mu nemi gafaran Allah, tabbas Allah mai girma da ɗaukaka zai gafarta mana zunubanmu. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma A'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna, anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru, la ilaha illa anta. Wannan hukuncin ya shafi wani daban ya ma wani daban kazafi. To amma idan miji ne ma matar shi kazafi, bai shiga wannan aya ba, zai shiga aya ta gaba kenan bi idnillahi ta'ala. To sai Allah bai girma da kuka ce wallazina
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Allah mai girma da kuka yake cewa wallazina yarmuna azwajahum. Yanzu an dawo hukuncin li'ani. Yanzu mu duba kazafi umuman. Idan mutum ya jefi wata mata daban, shi ne ake ce mai kazafi. A nan in mutum ba shi da shaidu huɗu, za a mai bulala nawa? 80. Gama mutum sai ya jefi matar shi yana tuhumtanta da zina, ko tana da juna biyu sai ce ba cikin shi ba ne, ko ta haihu ya ce ɗan ba nashi ba ne. To a lokacin sai a koma li'ani. Li'ani shine wallazina yarmuna azwajahum, wanda suke jifan matansu na aure da zina. Thumma wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, kuma shi bai kama ko bai ga ko ba wanda yake tare da shi wajen shaida. Walam yakul lahum shuhada, ba shi da shaida. Kaga inda yana da shaida shikenan za a tabbatar mana da hukuncin me? Hukuncin zina. Amma yanzu ba shi da shaida, sai shi kadai ya kama ta. To sai Allah ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi. To shaidar mijin zai shaida huɗu, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya ganta tana zina. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya ganta tana zina. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya ganta tana zina. Wannan shine maimakon shaidu shi ke. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya ganta tana zina. Shine fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Wallahi gaskiya yake. Ko kuma dan da ta haifa, billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan ba dan shi ba ne. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan ba dan shi ba ne. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan ba dan shi ba ne. Billahi alladhi, wannan ba dan shi ba ne. Innahu lamina as-sadiqin. Sai wal khamisatu, wa lam yarda.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Wal khamisatu, na biyar din shine anna la'natallahi alayhi, Allah ya tsine mai albarka, in kana min al-kadhibin, in dai ƙarya yake mata. Yanzu wannan an fara da shi mijin kenan, tunda shi yake ƙara, to a fara da shi. To amma kafin a zuwa yi li'ani, za mu zo mu karanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai da ya musu wa'azi tukunna. Ba haka kawai wancan to ka fara ba, a'a, za a tsoratar da su a jashi gefe. Wannan magana mai girma ne, ita ma a ja ta gefe a mata wa'azi, a gaya musu cewa lallai azabar lahira, azabar duniya ya fi sauƙi fiye da azabar lahira. To idan kowa ya dage, to shi kenan, shi ne za a je li'ani. Shi zai ce gaskiya yake yi, na biyar Allah ya tsine mai in ƙarya yake yi. To wa yadra'u anha al'azaba.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Allah mai girma da kuka ce wa yadra'u anha al'azaba, abin da zai tunkuɗe mata haddi, mana abin da zai tunkuɗe mata a mata bulala. Ok, A tunda ta yi aure, abin da zai tunkuɗe mata a jefe take. Sai dai bai sadu da ita ba, ba su sadu da juna ba, to kaga tana matsayin wa? Sai ya jefe ta. Misali tun yana neman ta sai ya jefe ta a da cewa mazinaci ya ce. To yanzu abin da zai tunkuɗe mata haddi na bulala, wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billah. Ita ma sai ta zo ta yi rantsuwa guda huɗu. Innahu, rantsuwar da ba an tashhada arba'a shahadatin billahi. Ka duba wajen kasafi ne, amma ana karantar da mu tauhidi. Ka duba tauhidi tsantsa. Wal khamisatu, sai ce anna la'natallahi, ba la'natan nabi ba, la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. To ita ma an tashhada arba'a shahadatin biman? Billahi. Ma'ana ke dan zaka yi rantsuwa da wa ake rantsuwa? Ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu suke yi. Wani ma ya ce ya rantse da rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To rawanin manzon Allah kuma ya ga ya rantsuwa da shi ne? Ko shi manzon Allah bai da ya rantsuwa da shi ba, ballanta rawanin shi. Yace duk wanda zai rantsuwa fa yahlif billahi, duk wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah, ko kuma ya shigo da bakin shi. To akwai masu rantsuwa da takalmin manzon Allah, akwai masu rantsuwa da Fatima binti Rasulillahi, gashi nan dai. To kaga duka wannan sun saba, ba masoyin gaskiya ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoyin gaskiya shine mai bin abin da manzon Allah ya ce yi sallallahu alaihi wasallam. Wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin. Za ta rantsuwa guda huɗu, wallahi tallahi makaryaci ne, wallahi tallahi makaryaci ne, wallahi tallahi makaryaci ne, wallahi tallahi ƙarya yake mata. To sai na biyar din.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Allah ce wal khamisata. Mu duba wasu lamarin. A na farko ce wal khamisatu, annabi ya ce wal khamisata. Idan kuka duba, domin ya ce wal ladina yamuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ya ce fa shahadatu, shahadatu ne ya zo marfu'i da rafu da rufa ko, to sai ce wal khamisatu, al ma'tufu ala al marfu'i marfu'un. To amma nan ya ce wa yadra'u anna al azaba, ya ce an tashhada, dan ya zama mansub, fi'l mudari mansubun bi an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu la min al kadhibin. Yace wal khamisata, na biyar, kaga wasalin kowane yana bin dan uwan shi ke. To na biyar din anna ghadab Allah alaiha, Allah ya fushi da ita, in kana min as-sadiqin, in dai gaskiya yake, Allah ya fushi da ita. Yanzu bai halatta shi ya ce Allah ya fushi da shi ba, ita kuma ta ce Allah ya tsine mata. A'a, za a yi maintaining abin da Allah ya ambata, bai halatta su canje ba. Kaga wal khamisatu anashi anna la'nata Allah alaihi, haka zai maintain. Ita kuma nata wal khamisata anna ghadab Allah alaiha. Wanda yake nuna mana hadarin li'ani. Li'ani mabuɗi ne na tsinuwar Allah. Tsinuwa kuma ita ce at-tardu min ar-rahma, a kori mutum daga rahmar Allah. Tsinuwa mabuɗi ne na fushin Allah, kamar da Allah ya fushi da Yahudu, to ita ma za ta kasance tare da su. Wal khamisata anna ghadab Allah alaiha. Sannan har yanzu wannan aya yana nuna mana Allah yana fushi ke. In mutum ya bi hanyar Allah sai ya fushi da shi. Ka duba anna ghadab Allah, fushin wa? Khalas. Da wannan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. A kullum da kullum muna wata wannan siffa, ghairil maghdubi alaihim wala dallin.
Tabbatacciya ta Allah mai girma da baka, idan mutum ya bi hanyar sai Allah ya fushi da shi. Kamar daga ciki, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda zai kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Sai Allah ce wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. Kaga kenan akwai abubuwan da za su kai mutum Allah ya fushi da shi, wal iyadu billah. To daga cikin yanayin zama, mutane da dama ba sa kiyayewa. Da yanayi na kwanciya, mutane da dama ba sa kiyayewa. Kaga ka zauna ka yi dafe da hannun hagu, qidatul maghdubi alaihim, zaman wanda Allah ya fushi da su ke. Wasu kuma sun riga sun saba. Akwai da na tunatar da shi, na tunatar, wai ya manta ne. Okay, ya manta ne. Ya zan yi manta da wannan qidatul maghdubi alaihim, ko yana mantawa ne? Bai kamata ce ka manta da wannan zaman wanda Allah ya fushi da su. To ba kyau mutum ya yi dafe da ni, musamman an yi sallah an ƙare. Za ka ga mutane da dama sai su jirkice, dama an zauna gefen hagu ko, to shi kenan sai ya sa hannun shi ya dafe. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan irin zaman wanda Allah ya fushi da su ke. Sannan kuma kwanciya da ciki shi ma yana sa Allah ya fushi da mutum. Inna hadhihi bid'atun yubghiduha Allah. Irin wannan kwanciyar Allah yana fushi da ita. Wannan kenan mu kiyaye furta abin da Allah zai fushi da mu. A nan ayoyin muka duba, Allah ce innahu la min as-sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allah alayhi in kana min al-kadhibin. Ma'ana sadiqina kishiyar wa kenan? Kadhibina. Ita kuma nata wa yadra'u anha al-'adaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibina. To sai wal khamisata anna ghadab Allah 'alayha in kana min as-sadiqina. Ma'ana kaga gaskiya, to za ka ga kishiyar gaskiya shine ne ƙarya. In ka ga ƙarya, kishiyar ƙarya shine ne gaskiya. Yana nan da yawa a Qur'ani banda wannan. A cikin kissan Annabi Yusuf alayhi salam, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. To a duba rigar Annabi Yusuf, inda ya daga shi ta gaba ne ta yi gaskiya, shi ƙarya yake. Kaga ta yi gaskiya, shi sai da ka fara tura mata ƙasa tukun. Wa in kana qamisuhu qudda min duburi, amma an duba rigar shi ta baya ya yage, to fa kadabat, ƙarya take, wa huwa min as-sadiqin. Kaga kenan sadaqat, kadabat, sadiqi, kadibi. To sannan Allah da jama'a kuka ce fa amma man a'ta wattaqa, sai ce wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Sai ce wa amma man bakhila wastaghna, sai ce me? Wa kadzaba. Kaga saddaqa kishiyar me? Kadzaba. To haka da ma aka samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bis-sidqi, na hore ku da gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Malizimci gaskiya. Sai ce wa iyyakum wal kadhiba, na hore ku da ƙarya. Domin ƙarya tana shigar da mutum zuwa ga fajirci, fajirci yana shigar da mutum zuwa ga mai wuta. Mutum ba zai kushe ba yana ƙarya, yana kirda don yin ƙarya har a rubuta shi a gurin Allah maƙaryaci. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albay'an bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Sai ce wa in kadaba, ana ya ce in sadaqa, in sun yi gaskiya, ana kwaitar da mu akan me? Gaskiya. Amma ce wa in kadaba, in sun yi ƙarya, wa katama, suka koye aibin kayansu, kamar abin da yake samu mu kenan 'yan Najeriya, ga ha'inci ga ƙarya, shikenan muhiqat barakatu bai'ihima, sai a share albarkan kasuwancin nasu. Wannan yana nuna mana haɗarin ƙazafi, yana nuna mana mahimmancin gaskiya. Domin ka duba, Zai ce innahu la min as-sadiqin har so nawa? So huɗu. To nan na biyar din shine zai ce Allah ya tsine mai. Hada ce na mana hadarin tsinuwa, amma mai tsinuwar ta zama mana kawai kyauta. In yayi kaza ana tsine mai, musamman samari. In yayi kaza ana tsine mai, in yayi kaza ana tsine uwar mai ƙarya, kai dan gidan tsinannu ba su da magana ba sai wannan. To kaga kai na za mu albarka, wallahi zai wahala, zai yi wahala. Iyayenmu ba san irin wannan tsine-tsine. A gida da idan mutum ya tsinuwa ko ya zagi, to jikin shi zai gaya mai. Da ma yanzu ma baban yana da ce kaya ana tsine ma uban mai ƙarya. A'udhu billahi. To kaga kenan lalle mu ji tsoron Allah mu kiyaye harshen. To sai Allah ce wa laula fadlullahi alaikum,
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah ce wa laula fadlullahi alaikum, wallahi da ba dan fadlan Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da kuma rahmar Allah. Yanzu abubuwa nawa? Fadala da rahma. Kuma wa anna Allah tawwabun hakim, kuma lalle Allah mai yawan yawan karɓan tuban bayan shi ne. Tawwab ala wazni fa'al, hakim ala wazni fa'il, dukkan suna zuwa da sigatul mubalagha. Wa anna Allah tawwabun hakim, to lalle da mun shiga cikin wahala ke. To amma saboda Allah mai girma da kuka tawwabu ne kuma hakimun ne, Allah ya rangwanta mana abubuwa da yawa. To Allah mai girma da kuka ya datar da mu fi duniyar akhirah. A nan ayar ma da yake cewa ma yahtaju ila li'an. Li'an yana buƙatar abubuwa huɗu. Na ɗaya, adadul alfa, dole sai an cika lafuzan kamar da ya gabata. To sannan ina ake li'ani? Shine al-makan, wa huwa an yuqsada bihi ashraful biqa'i al-buldan. In a Makka ne a tafi tsakanin rukunul yamani da maqamul Ibrahim. In a Madina ne a je gurin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci in a wani gari ne kuma a zo masallaci, ce to hawo mimbari kai tsino guda huɗu. Eh, don ƙarya yake ya ka ji jikin shi ya fara wani ce barin zaga. Eh, daga nan kawai shi ke nan bana gan shi kuma. Ko in ya gama nashi ita ce to da gangan kawai ta ce aljanu ya tashi, da gangan sai ta fara farfadiya. Eh, ba ta so ta yi mai kenan tsinuwa. Abu na uku, lokaci. Oke, sai a duba lokacin da yake da tsoratarwa, shine kamar bayan sallar asar. Abu na huɗu, sai a tara mutane gari. In an tara sai ce to ku zo ku yi tsinuwa ga mutane. To zuwa gobe ne insha Allah za mu ƙara sauran matsalolin li'ani, sai mu shiga babbar aya, haddin a qissatul ifk, yadda aka ba Aisha radiyallahu anha yarbe, aka ce wai ta yi zina, alhali kuma Allah ya saukar da ayoyi, ana karanta wannan ayoyi har kiyama ta tashi, Aisha bari'atun minaz zina. Kama aqidar Shi'a har yau su suna cewa Aisha mazinaciya ce. To kaga da ba abin da iyaye suke yi, eh, mutu'a da zina, to shi suke jifa ummul mu'minina. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai gima da kuka datar da mu fi duniyar akhirah. Za a karanta mana ayoyi da muka ɗauka kenan so biyu, uku, huɗu kafin a zuwa kira sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا
طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم نفس كرب المكروبين، اللهم نفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين. اللهم إنا نجعلك في نهور اليهود، اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له